Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu na ilimin zamantakewa. Shirin ilimin zamantakewa shiri ne da ke dubi akan zamantakewa ta ɓangarori daban-daban, inda muke dubi akan matsalolin da suke shafan ma'aurata da kuma saurayi da budurwa, ta yadda za mu shawo kan matsalar. Duba da yadda mutuwar aure ya zama ruwan dare a wannan zamanin, ta yadda wasu ke alaƙanta abin da cewa rashin haƙuri ne daga ɓangaren mazan, wasu kuma ke alaƙanta shi da cewa rashin haƙuri ne daga ɓangaren matan, yayin da wasu kuma ke ganin rashin sanin menene auren yana jawo mutuwan aure, shi ma yana ba da tasa gudunmawar, ta yadda za ka ga saurayi da budurwa sun yi aure ba su san menene auren ba, kuma ba su san menene a cikin auren ba. Hakan ya sa shirin ilimin zamantakewa na wannan makon zai yi duba akan wa ya kamata ya riƙe 'ya'ya idan mutuwan aure ya faru tsakanin mata da miji, wato saki kenan. Sai ku kasance da mu a cikin shirin tare da ni Fatima Shehu Kacal da zan gabatar muku da shi. To madalla, yawanci idan ma'aurata sun rabu da juna, an samu saki ya shiga tsakani, za ka ga matsaloli daga baya suna ta fitowa, wala Allah ta ɓangaren mijin ne ko kuma ta ɓangaren ita matar, ta yadda idan an zo maganar 'ya'ya, shi miji zai ce ni zan riƙe 'ya'yana, ita ma mata za ta ce ni zan riƙe 'ya'yana, ba zan bar maka 'ya'yana ba saboda ban san wani irin tarbiyya za ka ba su ba ko kuma wace irin kulawa za ka ba su. Kazalika shi wannan mijin yana tunanin wani irin tarbiyya za ta je ta ɗaura 'ya'yan shi a kai tunda dai ba a gidan shi take ba. Hakan sai ya jawo ja ni in ja ka tsakanin ma'auratan biyu duk da sun samu rabuwa tsakaninsu, ta yadda za ka ga mijin shi idan bai yi haƙuri ba zai kai matar da kotu, wato ya kai ta ƙara kenan, yadda za a ƙwato mai 'ya'yan shi su dawo hannun shi, ko kuma ita macen idan ta kasa haƙuri, ta yi ta yi ta yi ya bata 'ya'yanta ya hana ta, sai ka ga ta kai shi da zuwa kotu ko kuma gun hukuma domin a karɓo mata 'ya'yanta su dawo gunta. Shi yasa yau shirin ilimin zamantakewa ya shiga cikin gari domin jin ra'ayoyin al'umma dangane da wannan batu na cewa idan an samu rabuwan aure tsakanin mata da miji, wane ne ya kamata ya riƙe 'ya'yan, shin mijin ne ko kuma matan ne? To ga dai ra'ayoyin al'umma yayin da suka mana, kowa ya bayyana mana ra'ayinsa dangane da wannan batu. Sunanka?
Oh, sunana Haruna Aliyu.
To baba, idan an samu rabuwan aure tsakanin mata da miji, wane ne ya kamata ya riƙe 'ya'yan, shin mijin ne ko kuma mata?
To, ai shi ne na gaya miki, wannan ya danganta. Miji shi ne da haƙƙin 'ya'ya, amma tarbiyya tana wurin uwa. Yana da kyau uwa ta fara riƙe 'ya'ya kafin yaro ya taso ya girma. Kamar shekara 7 zuwa 8 har zuwa 12 ma. Idan yaro ya shekara 12, kin ga ya fara sanin abin da yake. Haka ne? Yawwa, shi ne wannan. Bayan haka sai me?
Wane shawara za a ba ma'aurata?
Ah?
Wane shawara za ka iya ba ma'aurata?
To, shawarar da za a iya ba su, su riƙa haƙuri da junansu akan irin matsalolin da suke faruwa. Tunda ba zai yiwu a ce ana zamantakewa yau da kullum wani abu ba zai riƙa faruwa mai daɗi ko mara daɗi ba. To amma ko me ya faru, yana da kyau a riƙa haƙuri da juna.
Masu kallo su san sunanki.
Ni sunana Zainab.
To Hajiya Zainab, idan mutuwan aure ya faru tsakanin mata da miji, shin wane ne ya kamata ya riƙe 'ya'yan, uwa ne ko uba?
Eh to, ta wani wurin uba ne, ta wani wurin kuma uwa ne. Saboda idan dai har yaron bai da wani wayau, kamata ya a ce uwa ta riƙe shi, saboda uwa ne aka sani da raino. Ko da a ce ana tare, uba yakan tafi ya bar uwa da yara, ita take kula da yaran a ko da yaushe. Shi dai nashi kawai taimakawa ne da wasu abubuwan da suke.
Sunana Muhammad Almahadi.
To Almahadi, shin idan mutuwar aure ta faru tsakanin miji da mata, wane ne yake da alhakin riƙe 'ya'ya, mijin ne ko kuma mata?
Eh to, magana na gaskiya, in dai alhaki ne, ai miji shi yake da alhakin ya riƙe 'ya'yansa. Tunda dama da shi da 'ya'yan da uwar duka suna ƙarƙashin mijin ne. Kuma babu wanda ya fi cancanta ya riƙe 'ya'ya wanda ya wuce uba, domin idan ita aka barta da 'ya'ya, pressure da wahalhalu na yau da kullum za su yi mata yawa.
Ƙarshe tarbiyyar da ya kamata ma su ba ta ba ma 'ya'ya ba za ta samu daman ba su ba.
Masu kallo so san sunan ki, mama.
Sunana Maryamu Alhaji Gambo.
To mama, idan an samu rabuwan aure tsakanin mata da miji, wa ya kamata ya riƙe 'ya'yan, baban ne ko maman?
Danganta yake yi, saboda akwai wata matar da ita namiji ce ma a bisa namijin. Wata akwai mace namiji, akwai wani namijin mace. Saboda wata matan ta tafi ta bai 'ya'ya, gurbatar rayuwa, wata uwa ba za ta, wata mata ba za ta riƙe ɗa tsakaninta da Allah ban an ban ma uban. Wani uban ba mai kulawa ba ne, shi dai 'ya'yan Allah ya ba shi ne. Amma ma bai san menene ya haifa ba. Akasari mu iyaye mata yanzu ɗawainiyar 'ya'ya tana gare mu. Wani namijin bai san ma cin ɗan ba, bai san shi wani abin sai uwar ta nemo. Ya danganta. Kuma ko da an riga an ba shi 'ya'yan ma ba zai tsara hakkinansu ba. Uwa ko ita ta san ba za ta haifi wannan wanda ta haifa shine nata. Shi ko uba wata ma zai iya koranki da 'ya'yan ya wulakantar da rayuwarki ya koma kan wata.
Masu kallo so san sunanka.
Sunana Hamisu Usman.
To Malam Hamisu, idan mutuwar aure ta auku tsakanin mata da miji, wa ya kamata ya riƙe ɗa, shin uwan ne ko baban ne ya kamata ya riƙe ɗa?
Wanda ya fi cancanta ya riƙe 'ya'ya shine uba. Domin shine ya fi cancanta ya riƙe su domin ya ba su tarbiyyar da ta dace. Domin ba wai ana tunanin cewa a'a shi shi kaɗai ne ke da haƙƙi ba. Uwa ma tana da haƙƙin da za ta iya riƙe 'ya'ya, amma a yanayin da ake ciki a yanzu ba ta iya riƙe 'ya'ya domin ba ta iya ba su tarbiyya cikakkiya.
Masu kallo su san sunan.
Sunana Zinatu.
To Zinatu, idan mutuwan aure ya faru tsakanin mata da miji, wa ya cancanta ya riƙe 'ya'yan? Shin uba ne ko uwa?
Uba.
Me yasa kika ce uba?
Eh mana, shi yake da hakkin ya riƙe su. Hakki yana kan shi.
Masu kallo su san sunanka.
Sunana Nasiru Musa.
To Malam Nasiru, idan an samu rabuwan aure tsakanin mata da miji, shin wa ya kamata ya riƙe 'ya'yan ya ba su tarbiyya, uwan ne ko baban ne?
Eh to, ni dai a bisa nawa tunanin uban shi ya kamata ya riƙe 'ya'yansa. Sakamakon zai iya yiwuwa bayan rabuwanku tana da buƙatar a ce ta sake wani aure, kuma ba kowa zai iya riƙe maka 'ya'ya tare kuma da bayan ya auri matan da ka saka sannan kuma ya haɗa da 'ya'yanka ya riƙe ba. Kai ne da ya fi dacewa da ka riƙe 'ya'yanka da kanka.
Ba ka tunanin ita ma uwa idan uban ya iya sake aure, uwan kishiyar ba za ta riƙe mata 'ya'ya yanda ita za ta kula da 'ya'yan nata ba?
Eh to, tun wajen neman auren za ka iya neman macen da ka san za ta iya riƙe maka 'ya'yanka, sai ka faɗa mata gaskiya, wance ni fa ina da 'ya'ya guda kaza, shin za ki iya zama tare da ni da 'ya'yana? A'a, ba zan iya ba. Sai ka haƙura ka samu wanda za ta iya riƙe maka 'ya'yanka.
Masu kallo su san sunanka.
Sunana Haruna Umar Shagirawa.
To Malam Haruna, idan an samu rabuwan aure, shin wane ne yake da alhakin riƙe 'ya'ya, uba ne ko kuma uwa ne?
Eh to, a gaskiya uba yake da haƙƙi ya riƙe 'ya'yan shi, sakamakon shine ragama kuma shine jagaba, ko ba gaskiya ba? Saboda har kullum aka rabu, ita mama gaskiya tana da rauni, namiji kuma shine mai faɗi tashi ya nemo abinci ya ba da ilimi da sauransu, ko ba haka ba ne? To shi yasa duk wanda ya ce in an rabu wai a kwashe yara a ba mama, gaskiya bai adalci ba. Sakamakon shine komai, shine gida, shine ci, shine sha, shine tufatarwa da dai wasu abubuwa dai da ya kamata.
Masu kallo su san sunanki.
Suna Ramlat.
To Ramlat, idan mutuwa aure ya faru tsakanin mace da namiji, shin wane ne ya kamata ya riƙe 'ya'yan, uwa ne ko uba?
Gaskiya uba ne.
Me yasa kika ce uba ne?
Saboda shi ne jagora kuma shi ne uba. Shi ya cancanta da ya riƙe 'ya'yansa.
Ba kya ganin ita ma uwa tana da alhakin riƙe 'ya'yan nata?
Eh to, tana da alhakin riƙe 'ya'yanta idan za ta iya ba su tarbiyya kamar yadda uban zai ba su tarbiyya, su za ta iya riƙe 'ya'yanta, amma in za a samu akasin haka, gaskiya uba ne ma ya fi cancanta gaba ɗaya.
Masu kallo su san sunanka.
Sunana Ahmad Rufai Ibrahim BRK.
Shin idan an samu rabuwan aure tsakanin ma'aurata, wa ya kamata ya riƙe 'ya'yan, uba ne ko kuma uwa?
Uba.
Me yasa ka ce uba?
Sanadiyan kaga dai shine hakki, shi hakkinsa yake kan shi, ko ba haka ba? Hasali dai gaskiya wasu za su iya cewa uwa, wasu za su iya cewa uba, saboda in uwa ko da ke duk ƙarfinta, duk wani wasu abubuwanta, hakkin dai gaskiya ‘ya'ya yana gurin uba ne, sakamakon shine cin su, shine shan su, shine tufafin su, kuma ya fi uwa hangen nesa da Kallon abin da ita ba ta hango ba, duk da dai uwa ne ta za ta fi shi tausayi da wasu abubuwa, ko ba haka ba ne? Kuma ita haife su, amma shi ne alhakin ya riƙe su. Ko da zai je ya aure, ya san wacce ne zai aura ta ƙara riƙe mishi 'ya'ya, ko da san abin nan, amma ita kuma ya ƙarshe ta riƙe wannan 'ya'yan, ta ƙara auren namijin da zai ce shi ba zai iya riƙe wannan 'ya'yan ba. Ƙarshe ta mai da shi gidan iyayenta. Kuma goyon kaka, kin san da yadda ake ce ma yara goyon kaka waye waye, za su tashi duk da yawan su kulawa, za su tashi sai a hankali.
Ra'ayoyin al'umma kenan ta ɓangare daban-daban. Ta ɓangaren matan sun bayyana mana nasu ra'ayin, kazalika ta ɓangaren mazan su ma sun bayyana mana nasu ra'ayin, inda ra'ayoyi ya bambanta, yayin da wasu ke gani uwa ta fi dacewa ta riƙe 'ya'yanta, wasu kuma ke ganin uba shi da ke da haƙƙin ya riƙe 'ya'yansa saboda shi ne zai ba su tarbiyya, ya ciyar da su, ya tufatar da su, kazalika ya kula da makarantarsu. Shugaba da ke kula da cin zarafi da danne haƙƙin ɗan adam ta Rigar 'Yanci International ya yi mana bayani akan wa ke da haƙƙin riƙe 'ya'ya idan rabuwan aure ya zo tsakanin ma'aurata a mahangar addinin Musulunci. Ga dai ta bakin nasa.
To, a shari'ar Musulunci ta ba uwa haƙƙin reno, domin ita take da kaso 75 na haƙƙin reno, shi kuma uba shi adda kaso 25 a cikin 100. A shari'ar Musulunci sai da ta ware mutum 10 a ɓangaren uwa, waɗanda su ne suke da haƙƙin a ba su reno in har ma babu uwar. Akwai uwa wadda ita ce ta farko wadda take da haƙƙin ta yi reno, sannan na biyu akwai mahaifiyar ita uwar idan babu uwar kenan. Haka zalika idan babu mahaifiyar uwar, to kuma shari'a ta ba da dama a bincika akwai yar ita uwar. So kamar yadda na yi bayani, akwai aƙalla mutum 10 da shari'ar Musulunci ta ba dama cewa in babu uwa to ana iya miƙa renon 'ya'ya ga wannan ɓangare. A gaskiya mafi yawanci irin waɗannan matsalolin da suke faruwa, wasu ba su da masaniyan wane ne adda haƙƙin reno a shari'ance. Wasu kuma sun sani, illa dai kurin wani dalili ne ke sa idan an rabu su dinga jayayya, musamman ɓangaren maza, su dinga jayayyan cewa dole ne su adda haƙƙin su yi reno ko kuma a ba su reno, wanda haka ke sa ki ga ma wani lokaci har an kai ga kotu. To wasu sun sani, wasu kuma gaskiya ba su sani ba. So amma dai shari'ar Musulunci ta keɓe wanda yake da haƙƙin reno, ita ce uwa. Shi ne kamar yadda na yi bayani cewa wasu sukan dagewa ne akan rashin sani. Ma'ana su a nasu tunani suna ganin su ne adda haƙƙin reno wasu. Wasu kuma a'a, sun sani cewa ba su da haƙƙin reno, uwa adda haƙƙi, amma kasancewar ƙila wani abin da ya sa aka rabu, idan suna tunaninsa shi zai sa su ce to bari su yi amfani da wannan dama wurin ƙoƙarin ansan ɗiyan nan ko don su ƙara ɓata ma ita wadda suka rabu rai ko makamancin haka. Well, akwai a shari'ar Musulunci reno na iya komawa ga ɓangaren uba, amma bisa ga wasu dalilai idan aka kasa cika waɗannan ɓangarorin da na yi magana, ko kuma aka samu wani akasi ko kuma wasu sharuɗɗa. Dama akwai sharuɗɗan da Musulunci wanda idan uwa ta kasa cika waɗannan sharuɗɗan, to uba na iya ansan ɗiyansa. Amma mafi yawancin kika ga irin wannan rikici kamar da muke bayani, wasu ba su sani ba ne, wasu kuma sun sani, da gangan suke ainihin wannan turjiya, su tsaya su ce dole ne sai sun karɓa ɗiya ga ɓangaren uwarsu.
Tattaunawar mu kenan da Comrade Muhammad Idris yayin da ya mana bayani a mahangar addinin Musulunci cewa uwa ita ke da haƙƙin ta riƙe 'ya'yanta.
Sai dai idan uba bai yarda da tarbiyyan wannan uwan ba, shine zai iya karɓar 'ya'yansa. Kazalika idan wannan uwa tana da ra'ayin ta ba uba 'ya'yan shi, za ta iya bashi, amma a mahangar addinin Musulunci uwa ita ke da haƙƙin ta riƙe 'ya'yanta. Inda ya ƙara da cewa wasu jama'an, wasu al'umman sun san da cewa uwa ita take da haƙƙin riƙe 'ya'yanta, amma sai su ta jani in jaka da ita har da kai da hukuma ta shiga tsakaninsu. To masu kallon mu, maudu'in mu kenan na yau da muka tattauna a cikin shirin namu na ilimin zamantakewa da ke zuwa muku daga tashar mu na Dimokuraɗiyya TV. Kada dai ku manta, za ku iya subscribing YouTube channel ɗinmu, ku danna alamar ƙararrawa, wato Dimokuraɗiyya TV, sai Facebook ɗinmu Dimokuraɗiyya, ko shafinmu na yanar gizo www.dimokuraɗiyya.com.ng domin samun sababbin ƙayatattun shirye-shiryenmu da muke ɗaurawa a shafukanmu. Da haka kuma nake cewa masu kallon mu, sai mu tara a shiri na gaba a cikin wani sabon shirin namu na ilimin zamantakewa da ke zuwa muku daga nan tashar mu na Dimokuraɗiyya TV. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV, Mustapha Haruna Khalifa, sai wanda ya sada da ku a cikin wannan shirin, Umar Muhammad. Ni Fatima Shehu Kacan da na gabatar muku da wannan shirin nake cewa Allah muke roƙo ya ƙara zama da ma'aurata lafiya gaba ɗaya. Waɗanda ba su yi ba, Ubangijin Allah ka ba su mataye na gari. Waɗanda kuma suka yi, Allah ya zaunar da su a cikin gidajen mazajensu lafiya gaba ɗaya.